Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrahman Hamis na Madina ke muku sallama a kashi na 40 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali musamman a duniyar kimiyya da fasaha. To yau ma shirin zai soma ne da darasinmu na yau da kullum wanda shehin malamin kwamfutar nan Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ke yi mana.
Assalamu alaikum mai sauraro. Barkanmu da wani satin. Kuma kamar yadda muka yi alkawari, za mu ci gaba da kawo wasu daga cikin ayyuka ko bincike-bincike da mutanen Afirka suke yi a cikin wannan fasaha ta AI. Wanda ina kawo muku daga cikin abubuwan da na gani a garin Dakar na ƙasar Senegal. A yau zan yi bayani ne akan fasahar AI da ake amfani da ita wajen koya wa mutane maganar bebaye ko kuma bebaye a koya musu yare. Idan mai sauraro ya kula, shi dai kamar wanda baya iya magana kamar bebe, to yana amfani da hannun shi ne ya nuna abin da yake so ya ce, kuma ta haka yake iya magana da mutane. To tunda ita wannan magana ta hannu dole sai mutum ya koya, to ya zama kenan ko dai mutum ya je makaranta ya zauna a koya mai a hankali, ko kuma ana buƙatar wata hanyar da za a koya mai. To su waɗannan masu bincike na ƙasar Uganda suna amfani da fasahar artificial intelligence wajen su sa kyamara, sai ya zama kan cewa ga kamar bebe a gaban kyamarar nan, duk abin da ya yi da hannun shi za a ɗauki wannan abin, za a gane me yake so ya ce, a rubuta shi a matsayin rubutu wanda ma za a iya karanta shi. A yanzu sun fara da fasahar a yaren kai, in ce Turanci da kuma yaren Swahili. Tunda shi wannan kamar wannan sign language, wannan magana ta hanyar rubutu, to shi ma yana da yarurruka daban-daban. Akwai yaren Turanci da kuma sauran yarurruka. In ma ka zo yaren Turancin, to akwai yaren Turancin America, akwai yaren Turancin Birtaniya, wanda hannun yanda ake nuna su a hannun sun bambanta. To su kuma waɗannan, kamar da na bayani, waɗanda suke bincike sun ɗauki wannan fasahar ta magana na bebaye ta hanyar hannu ta yanda za su iya rubuta abin da beben yake faɗa. Wato idan misali yanzu na haɗu da bebe wanda ni ban iya yaren shi ba, idan na sa kyamara da kuma wannan fasahar ta artificial intelligence, to ita kyamara za ta na ɗaukan hannun shi yanda yake a yi da hannun nashi, sai ta zama cewa ta mai da wannan zuwa rubutu wanda ni kuma zan iya amfani in karanta, ko kuma a haɗa da wata fasaha da wannan rubutun ma za a mai da shi kawai ya zama an karanto min shi yadda zan ji shi ta murya. Wannan abu shi ma ya matuƙar bani mamaki, kuma abu ne da ban yi tunanin shi ba, saboda ya zama fa kenan ba ma maganar wai a fassara yaren Turanci ko zuwa Hausa ba, har yare da ake amfani da misali hannu ko wani abu makamancin haka za a iya fassara shi zuwa wani yaren. Kaga duk inda aka fara, misali an san cewa su waɗannan waɗanda suke magana to suna magana ne na yaren misali Swahili, to kuma za a iya rubuta Swahili. Sannan akwai fasahar da za a fassara Swahili zuwa Hausa ko zuwa Turanci. Ya zama kaga kenan idan wannan bebe ya tafi wata ƙasa da ma ba a yaren da ya iya kwata-kwata, zai yi yaren shi, ita wannan fasaha ta artificial intelligence a ƙasa kyamara za ta ɗauka ta mai da shi yaren ƙasar da ya je. Sannan in aka yi mai haka shi ma a ƙara ɗaukowa a dawo da shi yaren da zai fahimta. Wannan tabbas abu ne da yake da matuƙar amfani, kuma zan ci gaba da bin wannan aikin nasu mu ga ya ne zai kaya ko me za a samu da ƙarshe.
A gaida Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe. Yanzu kuma za mu gayyato Dr. Bello Habib Galadanci, wato Ɗan Bello, wanda zai kawo mana misalan ire-iren ayyukan da na'urorin AI ke yi yanzu haka a duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau abin da nake so in baku labari shine manhajoji na koyarwa wanda suke amfani da AI. Irin wanda aka saba amfani da su yawanci darussa ne an riga an jera su an saka jarabawa ƙarshe. Ka koya sai ka shiga cikin jarabawa ka yi, idan ka ci a buɗe maka darasi na gaba. Amma yanzu an ƙara wannan inganci, an ƙara mishi wannan fasaha ta AI a ciki ta yadda zai ringa dubawa ya ga me ka fahimta, wani tambayoyi ka fi ci da wanne ne kuma baka ci ba. In so sai a kawo maka wani irin darasi daban wanda aka tsara saboda kai, wanda zai ƙara gwada ka ne kuma ya gwada fahimtar ka akan wannan ɓangaren da Baka ci sosai ba. Saboda haka kowa za a iya tsara mashi irin darussansa, ko in ce kowa darussansa daban suke da na ragowa, ta yadda mutum ya fahimta da irin abin da mutum ya ci shine darussan za su ringa zuwa masa. Wato kusan kamar malami ne wanda yake dubawa ya fahimci me kake yi da yadda kake yi, sannan sai ya tsara maka darussa yadda za ka koya kuma abin ya tafi yadda ya kamata.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan ya kawo mana bayanin misalan na'urorin AI da aka samar yanzu haka a duniya. Yanzu kuma za mu je ga Samira Sa'ad Zakirai domin jin yadda ake ciki a fannin kimiyya da fasaha a rahotonta na Hatsin Bara.
Hukumar Sadarwa ta Ƙasa NCC ta ƙaddamar da wani tsari wanda zai taimaka wajen gudanar da sarrafa na'urorin wayoyin hannu. Sabon tsarin, wanda aka tsara ƙarƙashin dokokin kasuwanci na shekarar 2024, ya wajabta wa dukkanin kamfanonin sadarwar ƙasar nan su haɗa da sabon tsarin. Manufar tsarin shi ne ƙara tsaurara matakan sarrafa na'urorin sadarwa da inganta tsaro da tabbatar da cika dokoki da aka shimfiɗa wa hukumar. A wani labarin kuma, ministan sadarwa da bunƙasa tattalin arziki Bosun Tijani ya ce gwamnatin tarayya za ta samar da abubuwan da suka dace da ake buƙata don amfani da fasahar AI domin haɓaka ci gaba a ƙasar nan. Tijjani ya ce wannan gwamnati na ba da fifiko ga ayyukan fasahar zamani a ɓangaren gwamnati da fasahar AI don inganta aiki da haɓakar tattalin arzikin ƙasar. Ya ce dole ne Najeriya ta nemo hanyoyin amfani da fasahar AI domin magance matsalolin zamantakewa da tattalin arzikin ƙasar nan. Yana mai cewa samar da amfani da AI ga kowa zai kawo gagarumin tasiri wajen haɓaka ci gaban ƙasa. Ministan ya ba wa kamfanin Microsoft da Bankin Duniya da sauran muhimman masu ruwa da tsaki kan ƙudurorinsu na sauƙaƙa karɓar amfani da fasahar AI. Ya ce yana fata wani lokaci 'ya'yansa za su tambaye shi game da gudunmawar da ya bayar wajen karɓar AI a Najeriya, kuma zai samu abubuwan da zai nuna musu na zahiri. A nasa jawabin, Darakta Janar na Hukumar Kula da Ci Gaban Fasahar Sadarwa ta Ƙasa NITDA, Malam Kashifu Inuwa, ya ce taron yana tabbatar da haɗin kai ga gwamnati domin tabbatarwa da kuma sauƙaƙe amfani da fasahar AI. A wani labarin kuma, kamfanin Meta mamallakin Facebook ya cire wani rahoto na musamman da sashen Larabci na kafar TRT ya saka wanda ke nuna irin cin zalin da Isra'ila ke aika wa 'yan jarida a Gaza da kudancin Lebanon, inda Meta ɗin ke ikirarin rahoton na ƙara ɗaukaka muggan mutane da ƙungiyoyi. A ranar 30 ga watan Agustar da ta gabata ne sashen Larabci na TRT ya fitar da rahoto na bidiyo na musamman mai taken "Kisan kiyashi kan aikin jarida", wanda ya yi ƙarin haske dangane da irin gwagwarmayar da 'yan jarida da ke bayar da rahoto game da Gaza da kudancin Lebanon ke yi. Rahoton na musamman ya fito da irin kisa da sojojin da ke mamaye ke yi kan 'yan jarida tun daga 7 ga watan Oktoba, inda ya fito da labarai game da 'yan jaridar da aka kai wa hari lokacin da suke gudanar da ayyukansu. Samira Sa'ad Zakirai, Freedom Radio.
Madalla Zakirai. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta ƙunsa tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet. Tare da ni Abdulrahman Hamis na Madina.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Ga 'yan siyasa ita media ku duba, nan ne gurin jawo tsokana da zamba, nan ne gurin ce magwanin ka bai iya ba, nan ne wurin nuna abin da bai yi kyau ba, nan ne wurin haddasa gardama da gaba, dandali ne ake ba na fa'ida ba. Batu na alkhairi ba a san azawa, batu na sheri shine abin gwadawa, ‘yan mintuka ka gani yayi zagayawa, duk duniya kowa za ya yo ganowa. Sirrin wanin kanan kaya bayyanawa, babu da na sani tun da bai gama ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya.
Da wannan kuma bari mu je ga Maryam Zubair Gaya wadda za ta kawo mana ci gaban rahotonta na musamman akan kwamfuta.
A ci gaba da kawo muku bayanin madannan kwamfuta masu aiki na musamman, a yau za mu yi bayanin left click da right click. Waɗannan madannai su ne a jikin mouse, kuma su ne a ƙasan touchpad na laptop. Shi left click, kamar yadda sunan yake, shi ne a ɓangaren hagu na mouse ko touchpad, wanda aikinsa shi ne baiwa kwamfuta umarnin shiga folder ko manhaja ta hanyar danna shi da sauri sau biyu, wato double click, da sauran ayyuka na musamman kamar highlighting da kuma dragging. Right click kuma shi ne madannin ɓangaren dama, wanda aikinsa shi ne fito da zaɓi, wato options, a kan abin da aka yi clicking a kwamfuta, wanda zai baka zaɓi kamar delete ko bayar da zaɓi kamar turawa ko copy da sauransu. Idan muna so mu yi copy ko cutting ko kuma deleting akan wani file ko folder a kwamfuta, yadda za mu yi shi ne, za mu yi clicking folder ko file da left click, sai kuma mu danna right click, zai fito mana da option inda za mu zaɓi abin da muke so, copy ko cutting ko deleting ɗin, sai ku danna abin da kuke so da left click. Haka kuma madannan left click da right click ayyukansu yakan sauyawa a wasu manhajoji ko shafukan. Yau ma a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora. Maryam Zubairu Gaya, Freedom Radio.
An gaishe da Maryama. Yanzu kuma za mu je ga Abdulrahman Ado Baba, wanda ya shirya tsaf domin kawo mana rahotonsa na ga wani abu akan matar sarki.
A yau, fannin namu zai kawo muku wasu shafukan intanet guda biyar masu muhimmanci da ya kamata ku sani. Na ɗaya, TempMail shafi ne da za ku iya amfani da shi wajen ƙirƙirar temporary email da za ku yi amfani da shi a wasu shafukan intanet da ba ku yarda da su ba, kuma kuke tsoron ku saka naku email ɗin na asali. Shafin zai ba ku damar ƙirƙirar gama garin email domin yin amfani da shi. Ku dai ku ziyarci www.tempmail.org. Shafi na biyu, WeTransfer. Dandali ne da za ku iya amfani da shi domin tura kayayyakinku da suka haɗar da bidiyoyi, hotuna, document da sauransu, waɗanda nauyinsu ya kai har zuwa 2 GB, duka ta intanet ta www.wetransfer.com. Na uku, wato Open Library, shafi ne da za ku samu miliyoyin littattafai a kowane ɓangaren darasi da kuke so, kuma duk a free ba tare da biyan kuɗi ba, da kun ziyarci www.openlibrary.org. Shafi na huɗu, wato Cloud Convert, shafi ne da zai ba ku damar yin converting ɗin kowane document kuke so ku yi, kuma duk yawansu cikin sakanni, duk a kyauta, wato free, a www.cloudconvert.com. Na ƙarshe, wato na biyar, Namelix, dandali ne da aka ƙirƙire shi domin ya taimaka muku wajen fitar da sunaye masu kyau da daɗi ga kasuwancinku ko kuma kamfanoninku, shi ma idan kuka ziyarci namelix.com. To yau ma masu sauraro, a nan fannin namu zai tsaya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Za mu ɗora da kawo muku wasu damarmakin da za ku iya samu a shafukan intanet tare da ni Abdulrahman Ado Baba.
Madalla takwara. Domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyinku ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 09035830253, wato 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon sakonninku sai sun zo. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamisu na Madina da na gabatar, nake cewa mu kasance lafiya.